To kamar yadda muka sani, mutanen nan gaba ɗaya, daga cikin mutane 10 nan, mutum bakwai sun haure a security ne ɗinmu, sun tsallake layers na bincikenmu hawa bakwai, sun haura first layer, second layer, third layer, har zuwa na bakwai. To amma daga cikinsu dai mutum 10 ɗin nan ya rage, akwai ragowar mutum uku wanda har yanzu babu da tabbas a kansu. Prime suspect a cikinsu shine wannan Safwan Abubakar. Shi Safwan Abubakar shine za mu iya cewa major suspect ɗinmu kuma prime suspect. Abin da yasa ya zama prime suspect shine a daidai lokacin da ya dawo wannan ƙasa daga wata tafiya da ya yi, ƙasar da ya baro akwai wata badakala da aka yi, wadda kuma according to intel report da muka samu, yana zuwa wannan ƙasa, to daga nan wannan annoba ta hacking accounts na mutane, daga wannan lokaci muka fara samun wannan annoba. Wannan shine abin da yasa ya zama prime suspect.
Are you sure?
I'm sure, sir.
Since that is the case, me zai hana ka jingina masa mutum ɗaya a jikinsa? In ya so sai mu ga gudun ruwansa. Tun da yake wannan abu ne wanda yake kamar ya gagari hukumar 'yan sanda, suna neman reinforcement ne. To ba za mu naɗe hannu haka kawai. Ya kamata mu ma mu taka muhimmiyar rawa. So I now leave the case to you. If you treat it in accordance yanda abubuwa za su zama da sauƙi kamar yadda na ce maka.
Dama, the only possible way da ina ganin za mu iya kama shi shine idan za a yi covert operation, wanda I'm sure inda ya yi applying wannan technique din zai zo hannu.
That's what I said. Ai abu ne wanda yake za ka iya shi, shi yasa ya ce na bar aikin a hannunka.
Yes, sir.
Ka jingina mutum ɗaya. Insha Allahu za mu ga ƙarshen gudun ruwansa.
Ba da
Ko akwai abin aikin da za mu yi da ku yanzu. Ko da yake ba wannan ne maganan ba, zan yanzu. Mu mai da hankalinmu akan wannan operation ɗin. So please, na bar wannan abin a wajenka. Ka san abin da ya dace ka yi so that sai kai forward it to me. Then I will see what I can do over it.
Wannan shi ne mutum na biyar daga cikin mutane 20 da za mu fara aiki na bincike a kansu. Sunansa Safwan Abubakar. Kamar yadda aka gani, mutane uku da na gefensa da na samansa da na hannun damansa da hagu su ne shakikansa, abokansa kenan su uku. Ainihin sunansa Safwan Abubakar, kuma ya yi karatun software engineering a ƙasashen waje da kwasa-kwasai da dama akan software engineering. To, da ya dawo Najeriya, wato ba wani aiki yake yi na ku zo mu gani ba, shi muke kyautata zaton wato ya addabi ƙasar nan da wannan bakar sana'a ta hacking. Ba wani babba bane, amma dai saboda kwarewarsa a sanin kwamfuta har ya sa ya samu dama ya je ƙasashen waje ya karatu, da makarantar da ya je wato an sun ba shi takarda ta ban girma a matsayin ɗaya daga cikin wanda ya fice wajen sanin harkokin kwamfuta. To ba mamaki wannan sana'a da yake yi yaudara ce, ainihin babban aikin da yake yi shine wannan magana ta hacking. Ba kuma ma'aikacin gwamnati ba ne. Mahaifinsa da ya rasu wato ya bar masa dukiya mai tarin yawa wadda zai yi sana'a, hanshaƙiyar sana'a wadda tafi abin da yake yi yanzu. Alaƙarmu da shi shine a wannan aiki kenan, shine wato tsantsar sanin kwamfutar da ya yi, wanda a dalilin wannan ne ya sa ya samu karatu a ƙasashen waje, kuma har a makarantar da ya yi an ba shi takardar yabo a matsayin ɗaya daga cikin wanda ya fi kowa sanin kwamfuta. Don haka aikinmu a nan shine mu yi bincike a cikin sirri domin mu gano cewa shin Safwan Abubakar shine Hamis Dodo? Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai ja hankalinmu wajen wannan bincike. Don haka machineries da muka fara setting
An fara kuma zai fara aiki nan take, kwa iya tafiya. Bunayya, wannan assignment ɗin kin gane? Za ki nemi Safwan. Ki batse shi, shige shi sosai. Idan ta kama ki zama budurwarsa, ki zama budurwarsa. Kin gane abin da nake nufi?
Kamar ya?
Ki binciko yanda duk wasu sirrika about him. Wannan shine abin da nake so.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da aiki.
Yawa, sannin ki ne.
Ah, kai ne Safwan na?
Eh, ni ne.
Na kawo laptop ɗina ne, wallahi ya ɗan samu matsala tun shekarar jiya. So sai yayana ya ce idan na kawo wurin ka, insha Allah za ka gyara mu.
Ok, to mu ganta. Ranki da wannan kwamfutar take ai akalla za ta kai shekara 2 da lalacewa.
Ina mamakin haka. Saboda kaga yara shekarar jiya suka lalata mun shi, kuma shi yasa na kawo shi yau. Amma ta yaya zai yi shekara 2 da lalacewa?
Wannan kwamfutar taki ina ganin kamar ta fi shekara 2 da lalacewa. Akalla za ta kai shekara 5 da lalacewa. Sannan kuma injin da ke cikinta ba nata ba ne. Rikesin aka yi. Definitely.
Dankali. Shi kenan. Bari in koma gida in same su, sannan sai in ƙara dawowa wurin ka.
Okay, kin da.
Na gode.
You're welcome.
Salamu alaikum. Safwan, na dawo.
Har kin dawo? Kin dawo ke?
Eh.
Okay. Hajiya, wannan laptop ɗin taki an yi amfani da ita awa 2 baya. Idan kuma har lalacewa ta yi, to ba ta daɗe da lalacewa.
Ya saka ce mai haka? Kwamfutar nan ne na ce maka tun shekaran jiya ta lalace kuma babu abin da aka yi da ita.
Ba wannan bace gaskiya. Don wannan an yi amfani da ita yau ɗin.
Babu wanda ya
Shikenan. Me ke damunta?
Kawai wani rubutu ke tana hana aiki.
Okay. Shikenan.
Shi kenan me?
Na gama gyara.
Kamar yaya ga gama gyara?
Kwamfutar taki.
Nawa ne?
Kar ki damu, ki kawai.
Gaskiya ka burge ni. Dan ba kuma yake burge ni a karan nan.
Wannan ai aiki na ne da na saba yi, Hajiya, babu wani abu burgewa a ciki.
Haka za ka gani, saboda ai ka saba yi irin wannan bala'i.
Amma ni da na yi tunanin cewa ba zan yi amfani da laptop ɗina ba har zuwa wani lokaci, kuma har ka gyara ta, dole ka burge ni.
To na gode.
Na gode ni ma. In ba za ka damu ba, za ka iya bani lambar waya saboda ina son mu'amala da mutane da suke burge ni.
In ba za ki damu ba ki bani taki.
Kamar yadda bayan ni na nema. Ba ni wayar nan ta maka.
Faɗi kawai.
080 5050 0043.
To shi kenan. Zan yi miki text number ta.
Ba wai ka riƙe ba.
55043.
Wow. Sai na ji ka.
To sai.
Bye.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.